Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'ummar Nijar, muna muku fatan alheri. Bisa ga kiran da President Alassane Intinikar ya yi ga 'yan uwa 'yan Nijar na cewa kowa ya ɗauki tukunya ya buga, na nuna cewa ƙasar Nijar tana cikin wani hali, halin da yau mun shiga cikin wani ƙangi wanda wannan juyin mulki da an kai ya kawo muna kuma baya ƙasar mu ta Nijar. Kuma wannan umarni da shugaba Antinikar ya ba da, shugaba na PNDP a karkasa, ya yi kira ga 'yan Nijar, kuma kiran ne wanda tabbat idan kuka diba abu ne wanda shugaba Intinikar ya jajirce kuma ya nuna kishi ga al'ummar Nijar da goyon bayan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda ya ce a maido shugaban ƙasa Muhammad Bazoum akan aikin shi. Kuma mu muna goyon bayan wannan 100 bisa 100. Ƙasar Nijar an shiga wani hali. A halin da ake yanzu, 'yan Nijar da dama suna da kuɗi bankuka, akwai wanda yana da kuɗi fiye da miliyan 10 banki. A halin yanzu yadda ake akan takunkuman da an samu ƙasar Nijar baya maganin jika 100 a aljihun shi. Kenan wannan ƙalubale ne gare mu 'yan Nijar. Da mutum muna zage-zage wa junanmu, ya kamata mu yi zanga-zanga ta neman cewa a samu mahita. Mahita wacce mahita ce? Garkuwa da an kai da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ita ce muke so yau 'yan Nijar su fito su nuna goyon bayan su da cewa a saki shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a liberation shi, saboda mu ga wace irin makoma ƙasar mu za ta koma. Don haka muna kira ga 'yan Nijar ku ba da goyon baya, ku fito ku yi zanga-zanga, ku nuna cewa 'yan Nijar kuna goyon bayan cewa a saki shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Don haka wannan kira shi ne muka fito muka yi na nuna goyon bayan mu ga shugaba Alassane Intinikar da ya yi. Wannan juyin mulki da an kai ya kawo mana koma baya ga ƙasar mu ta Nijar. Kamar haka dai umarnin da shugaba Intinikar ba da ya ce sai Bazoum, sai Bazoum, sai Bazoum. A maido shugaban ƙasa bisa mulkin shi, ƙasar Nijar sai Bazoum. Fatan alheri zuwa gare ku. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci. Fatan mu ƙasar mu ta Nijar ta zauna lahiya, ta wuni lahiya, a samu mahita ƙasar mu ta Nijar. Wannan lamari da ƙasar mu ta faɗa abu ne wanda 'yan Nijar da dama sun shiga wani yanayi. Ɓace-ɓace ba zai samu mana mahita ba. Abinda muke so yau, muna son cewa ƙasar mu ta Nijar, 'yan Nijar su fito su yi zanga-zanga da cewa suna son a yi liberan President Mohamed Bazoum a garkuwa da ake da shi. Shi zai kawo mana kuma baya, ci gaba ƙasar mu ta Nijar, musamman irin wannan hali da muke ciki. Abin da ya ɓullo kai na cece-kuce ga 'yan Nijar, wasu ma sun kawo aƙidu na bambancin ƙabila. Don haka muna kira ga 'yan Nijar su fito su nuna goyon baya ga President Intinikar. President Intinikar daga cikin 'yan siyasa mu na Nijar shi ne wanda ya jajirce ko a ɗauki ran shi ko duk wani hali da zai shiga, ya nuna cewa shi shina goyon bayan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Don haka mu muna goyon bayan President Intinikar ko wani lokaci, kuma ba dare ba rana, ba gudu ba ja baya. Fatan alheri zuwa gare ku.